Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, za ni kawo muku labaru guda biyu yau. Na farko, za ni kawo muku labarin conseil des ministres da aka yi wa aka naɗa ministan tsaro na Mali yau. A bayan haka nan, bayan kurita farko na yi muku wani bidiyo na cewa akwai wasu da aka complice ne. To yanzu magana nake muku, audio ka suna ga hituwa daban-daban. Amma kun san abu ne wanda ni ba na so in kawo maka abun da ban da cikakka hujja ko kuma abin da bai hito daga bakin hukumar ƙasa ba. Shi yasa akwai audio ka waɗanda suka hito daga hukuma ta ƙasa, ina ganin da yawa sun saurare shi, na wannan Umaru Marko da na ce muku. Akwai audio ka da yawa aka yi bancin shi. Kuma kun sani akwai wannan da aka ce ma Mutakatal, Maître Mutakatal, abun gane aboka ne lalle, shi ma an kama shi, amma har yanzu babu wanda ga cewa yana wuri kaza. To wannan abin ku sani, duk wani wanda ka ji yanzu ƙasa ta kama irin wannan wanda aka ɗan ne complice ne. Ba mu iya cewa mutakatal complice ne, amma tana yiwuwa an kira shi a tambaye shi wasu maganganuka akan wannan. Sannan mu dawo akan nomination da aka yi, wanda aka naɗa ministan tsaro na yanzu a Mali shine président de République, chef de l'État, général d'armée Assimi Goïta, shine ministre de défense. Kuma Umaru Jara wanda yake farko shine shi kuma chef d'état major, shine aka naɗa ministre délégué na défense. Kenan kun ji wannan abubuwan da aka yi a Mali ƙasar yau. Sannan magana ta biyu ita ce, mutane, wannan ba abin kucece kucece ba ne, kar wasu su kawo shi. Kun sani ana yi ko ina. A Niger ma dai zan kawo muku example, a lokacin sai ni kunce yayi wannan. Ina tsammani in ban mance ba, si je me trompe pas, Seyni Kountché yayi minister din cikin gida, yayi minister din defense, kuma shi na président. Kenan abu ne wanda tun ba yanzu ba ana yi, balle har yanzu. Har yanzu in ka tsaka yi bincike a ƙasashen ga, akwai ƙasashe da yawa waɗanda suke zaka iske président shi a président kuma shi na wani rikon wani minista. To kun gani, abu ne wanda bai kai ku ce ba, surtout waɗanda ƙasashen da suke suna cikin menace ko da yaushe. Kenan président ya ɗauki abu a me ga hannun shi, wannan yana ganin ba wani abin kuwa ba ne. Président ya ɗauki doka a hannun shi yau, tun da ya an ce duk wani abin da za a sai, an ce ko a kusa ga huta murhu ya yi shi. Yau duk wani abin da za a sai, ba ma wani abu shine za a kira yiwa ga kaza ga kaza ake. Kenan shine minister da defense, ba wani abin da za a yi, kuma shi ya sa abin da aka korar da shi. Kenan babu wani complication, za a yi komi kai tsaye a ƙare. Da haka yan uwa, muna ma ƙasashen ga namu na AES addu'a, ubangijin Allah ya kare mu su. Kamar yadda aka ɗauki wannan azumi yau na nema ga ƙasashen AES, Allah ubangiji ya kare su, surtout dai au Niger. To muna nema ga Allah ubangiji ya karɓi wannan addu'a. Allah ya karɓi addu'a wa'yan ga musulmi da suka yi azumi yau. Waɗannan makiya na cikin gida da na waje, in suna da niyyar gyaruwa, Allah ka gyara su. In kuma ba su gyaruwa, Allah ka adda abin ka ka sanya da ka yi da su. Baƙaƙe da horare, da na cikin gida da na waje, maƙiyan ƙasashen AES, Allah ubangiji, Allah ka san su, Allah ka yi mu sanin su. Wanda ya gwadi, wanda an ka sani ga hili da wanda a ɓoye, duka Allah ka san su. Allah muna roƙonka, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. In ba su gyaruwa na, Allah ka gyara mu da su. In kuma ba su gyaruwa, Allah kai adda abin ka, kai ka san yadda za ka yi da su, ka san yadda ka yi da su, mu su shafa mu ƙasashen mu lahiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa ina Nijar, da fatan kowa lafiya. To masha Allah, ina ma kowa fata alkhairi kamar da nake kaina. To muna kwambata, muna kira gwamnati a dubi lamarin duwan inda ya zama to shi muka ga wani ɗan maba sakare ya fito yana cewa wai mu muna zagin duwan. Mu gwamnati da muke yi ba mu taɓa zagin uban kowa ba, kuma ba mu da lokacin zagi. Eh, kai aka sani da wannan zage-zage, ta fannin wannan zage-zage ka tara wayannan followers da gare ka. Iska ne haraka ce muka yi mu ta a fahimta ta kowa shi fahimta, kuma ta ɗan ƙasa, ta 'yan ƙasa da talakawa ke ɗaya. Wannan gwamnatin an yi ta ne domin talakawa. Mu babu rada za mu ce ma duwan Nigerian ba ta aiki. Ko ba ka son ra'ayin wannan mulkin, wallahi ba za ba ka isa ka ce duwan Nigerian ba ta aiki ba. Control 100%. Kun ga abin da ake haska wanda duwan suke kamawa, hatta da miyagun ƙwayoyi da makamai. Shi mu ce ko wannan Allah ya saka musu da alkhairi. Kotan da muke kira shine kotan sauƙi na duwan da 'yan ƙasa wajen tsallakowa da kaya, da wajen bayan ka biyo kaya iyaka kuma ka shigo cikin Nijar daki-daki, ka biya police, ka biya duwan. Shi muke kira da gwamnatinmu mai albarka a duba talakawa.
Ta wannan sababiya, wallahi wasu suna nan cikin wannan kunci, suna bari da Allah, suna Allah ya saka musu. To ta ya za a ci gaba idan ya zamanto ana ci da hakkin al'umma? Gwamnati girma gare ta. Sama wani abu yana faruwa ƙasa, sama bata san da shi ba. Kuma gwamnatin CNSP sun yi magana cewa ana kira na refondation, kuma 'yan ƙasa su ga abin da ya zamanto bai dace ba a fito a yi magana. In ya zamanto wannan kira da muka yi shekara da shekaru ba mu taɓa magana akan wannan ba, saboda mun ga wannan gwamnati ce ta talakawa kuma tana ceton talakawa. Sababin duwan a Nijar, baka san wanda ya zamanto ya yi kuka lattijo ko matashi ga idanun shi ba, kuma baka san wanda ya faɗi ba, baka san sanadin duwan wanda ya kwaso ba, baka san sanadin duwan wanda an kai ma Allah ya isa ba, kuma baka san sanadin duwan mutumin da ya ma ƙasar shi ma mummunan fata da bai ga abin da ya zamanto an ka unhwana mishi ba. Na farko, kai ba ɗan kasuwa ba ne, kai ɗan maula ne. To ka bari 'yan kasuwa masu son su gina ƙasa su faɗi matsalar su, su kai kokensu zuwa gwamnati. Shi ne kawai. Ka bari ana zagi, ka taya kare zamanto wanda kake kariya da zagi, ka kare su. Wannan ba harkar zagi ba ce. Kuma abin da zawo ne zan yi wannan video shine, wayanda ke biyar shi commentaire, kuna nuna shi na jin daɗin zagin da shike muna. Kuna jin daɗi. Wannan kwamba ce aka ɗauko da malamai da yara tu 'yan Nijar. Babu wanda ya wannan gida da an ka gina don wanda ya fito ya ce madalla da wanga gida da don. Ko kun gani? To Nijar ko mashalga aka gina mana Nijar, she mun fito a wannan mulki mun ci alhamdulillah. Pourtant wannan gidan don ko America an ka gina wannan gidan don ba za a ce ya bai dace a gina shi America ba. To me yasa 'yan Nijar ba su fito sun kai tururi wajen viduka akan wannan gidan don ba? Saboda shi na ciki ɗaya daga wanda ya kassar matasan Nijar. Kuma dole she mun sauya da mu talakawa da shugabanni, dole she mun wanke zuciyarmu. Saboda wani kunci da kuke gani, wallahi mu ne sababin kuncin da muke fuskanta. Yau duk wanda an karaba da kayan shi, ba a san inda ya samu kuɗin shi ba, aka gwada mishi yayi ciniki a bashi kayan shi, aka ce wannan firi bai yi ba, a bashi kayan shi, kuma aka amshe mai kayan shi, aka walakanta su, aka raba shi da kayan shi. Pourtant a musulunci, wala aka ce a musulunci akwai haramci babba a cikin duwa, haramci ne babba. To amma talakan Nijar sauƙi ya kira, inda ya zama to za a amshe mutum kayan shi, ba shi ba kayan shi, shina kuka, père de famille, shina ya Allah ya isa. To wallahi wannan Allah ya isa, wallahi summatillahi. Dan nan inda yi ta yayi sa hawaye, wallahi daga nan Allah karɓa. Dole inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma fi anfusihim. Wallahi Allah ba zai taɓa musguna ma ɗan adam ba, face shi in shi ɗan adam ya walakanta rayuwar shi. Allah bai halicci ɗan adam ba dan shi kaskasta a rayuwa. Wallahi shi in wannan al'umma suka kaskasta kansu. Duk mu bar wani cewa haka ne kaddarar mu ta zuwa haka Nijar muke cikin wannan abu, a'a. Wallahi babu raza a cin hakkin mutum, wallahi a ci gaba. Kuma babu raza a cin hakkin mutum a zauna lahiya. Gyaran ƙasa lokaci gare, amma a gyara ma al'umma, hakkin al'umma bai buƙatar lokaci. Wallahi saboda kowa neman abin shi ne yayo, ba a san inda ya neme shi ba. Sauƙi ne muke kira, ba komi ba. She ku fito kuna zagin mu, kuna cewa kaza kaza. Wallahi inna akramakum indallahi atqakum. Mafi daraja a wurin Allah shine mafi jin tsoron shi. Kabarin nan kowa a tana bi, babu wanda zai shiga jirgi shi ta lafira, kowa shi ya kwance kabari. Wallahi mu guji bari da Allah mutane. Allah ya samu dace. Mu dai da gwamnati muke kira, ba da kowa ba. Muka ce gwamnatin masu duba wannan kotan duwan ya hana wa matasa talla. Yau matasa masu ƙaramin jari Za su ɗauko kaya, portan wanda suka ɗauko kayan za a iya musu prix wanda shi kai ma kuɗin kayan, ko ya zamanto mutum in ya tafi kawo ya riƙe ɗan canjin da zai tashi libere shi zaka ma a sa mai prix da ya zamanto ya huce tunanin shi. To kun ga kenan dan nan wannan matashi an nuna mai da cashi bar ƙasa. To idan matasa sun ka bar ƙasa, wane ne zai gina ƙasa? Duk wanda ake cewa refondation, wallahi idan babu matashi a ƙasa shi na kasuwa, ƙasar ba za ta taɓa ginuwa ba. 'Yan kasuwa suke gina jihohinsu da ƙarshensu da gidajen kwanansu. Gwamnati haraka da ta yi waje ba gwamnati wadda da ke da bambanci abin ga kiwon lafiya da makarantu da maye-mayen hanyoyi da abin da ya zamanto ya shafe ta. Amma développement complet, to dole shi an samu 'yan kasuwa a gari kuma matasa a ga sun rage da zaman banza. Shi ne kaɗai za a ga lamarin ya sauya a ƙanƙanin lokaci. Amma in ya zamanto kowa da gwamnati yake jiran gwamnati ta sa shi biro, ba za mu taɓa zama duka 'yan biro ba. Mu kan kanmu mun sani mu yi karatu don mu nemi ilimi, amma ba dai mu samu aiki a cikin karatun da muke yi ba. Allah ya sa mu dace. Ku yi muna share wannan bidiyon sosai sosai. Allah ya sa saƙon mu shi kai inda muke son ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya ta masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar da nake wa kaina. Assimi Goïta shi ya ɗauki matsayin yanzu ministre de défense, shi na président yanzu, shi na ministre de défense na Mali. Na kusa gare shi ne a yanzu mataimakin shi wajen harkar défense, kenan délégué, mataimakin shi na défense. Kenan yanzu Assimi Goïta poste biyu shi ke riƙe. Shi na riƙe da ragaman mulki kuma shi na riƙe da duk wani ragama ta armée na Maliyan baki ɗaya. Wannan shine mataimakin shi wanda aka ce ma Diarra. Allah Ubangiji shi ba mu sa'a, Allah shi kare mu da sharrin maƙiya. Vive l'AES et vive le Niger, vive le Burkina Faso. Ku yi partage wannan bidiyon sosai sosai. Kusan wanda an kashe nan abokin Assimi Goïta ne. Intime abokin shi ne tun daga fon. Abokin shi ne zamanto kwamfa sun zama yan uwa. To kin ga kenan tun da kuke ga an ce président ya ɗauki matsayin shi, kenan kun san abin da shi biyo baya. Allah ya ba mu sa'a.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.